Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala al-fatihil katimin nasirul hadim wa ala alihi haqqa qadrim da azim. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna yi wa Allah tabaraka wa ta'ala godiya da yake maimaita mana wa'annan lokuta masu albarka. Za mu ɗora a cikin karatunmu na littafin Madarabul Kilal na Shehu Yahuza, inda yake magana akan sharaɗai na ɗariƙar Tijjaniya, wanda mun fara muna cikin shuruɗul kamaliya, wanda kuma muna cikin su shine za mu ɗora insha Allah. Bismillah. Da ɗan ɗariƙar da ba Tijjanan ba, da ɗan da musulmi zalla wanda yake kan ihdinas siratal mustaqima, bai samu ƙarin siratal lazina an'amta alaihim ba, shi ma ka so shi. Haka dukkan halittar da Allah ya halitta gaba ɗaya, to mutum ya zama yana son wannan halittar saboda mahaliccinta. To yana daga cikin shuruɗul kamaliya, ma'ana an ya tawaddada ila khalqillah, yayi soyayya zuwa ga halittar Allah. Wala yuqadi'ahum, ba zai yanke tare da su ba, kar ya yanke ma'amala ko alaƙa ko taimakekeniya. La siyama, ballantana ma, ikiwanuhu fi ɗariƙatul garrai, ma'ana ‘yan uwanka a cikin ɗariƙa ta Tijjaniya, wannan ɗariƙa mai haske, ɗan uwanka kan ɗan ɗariƙa ba Tijjani, to wannan ɗan uwanka ne na hakika, saboda kun haɗa san Allah, kun haɗa kan san Annabi Muhammadu, kun haɗa kan san Shehu Tijjani, kun haɗa kan san Shehu Ibrahim, kun haɗa kan san kanku da kanku kuma dan Allah. Shine lasiyama, ballantana ma, ikiwanuhu, ‘yan uwansa, fi ɗariƙatil garra'i, cikin wannan ɗariƙa mai haske. Wa minha, yana daga cikin shuruɗul kamaliya wanda ake buƙata duk batijjani ya zama yana da wannan, an yi gida mu gida shek. Duk maƙiyin Shehu Tijjani, kai ma ka ƙi shi. Duk maƙiyin Shehu Tijjani, to ka ƙi shi. Wannan yana daga cikin sharaɗi na cika. Bayan da za a yi kana musulmi na kirki, musulmi na Allah, wanda Allah ya zaɓa ya ce shi ne shugaban waliyansa gaba ɗaya tun zamanin Annabi Adamu har tashin kiyama, in dai waliyi ne yana ƙarƙashin wannan, wani mutum kuma ya zama yana ƙin wannan ɗin, kai kuma kana sansa, ba ka yi wa kanka adalci ba. Saboda ai ko malaman fiƙihu abin da suke gaya mana cewa wa an yuhibba lillah wa yabghuda lahu. Idan za ka yi so, ka yi so dan Allah. Idan za ka yi ƙi, ka yi ƙi dan Allah. Idan za ka yi fushi, ka yi fushi dan Allah. Idan za ka yarda da mutum, ka yarda da shi dan Allah. To a nan wannan yana ƙin shugaban waliye gaba ɗaya, to yaya kuma a ce kai kana son sa? To sharaɗi ne na cika ka ƙi wanda ya ƙi shan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala. Kuma akwai hadisi ya tabbata cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya girmama ɗakin Ka'aba, ya ɗaukaka ta, ya darjanta ta. Ƙarshen girma dai a ce ɗakin Allah ne. Ƙarshen girma ɗakin Allah ne. Kuma wannan, saboda wannan sunan, babu wani minti ɗaya tun daga fatahu Makka da aka yi, musulunci ya yi ƙarfi, babu wani minti ɗaya da aka samu babu wani bawa da baya ibada a jikin wannan ɗakin. Har yau babu wani minti ɗaya, ko dare ko rana, kowane lokaci da babu wani halitta da take ibada da kewaye wannan ɗakin. To amma Manzala salsala ya ce da za a samu ɗan adam ya rusa ɗakin Ka'aba, ya ƙone ta gaba ɗaya, zunubinsa bai kai zunubin wanda ya rena darajar waliyi ba. Ya rena a ce ya kai kaza, Ka ce bai kai ba, ba wai ka musa ma walittakar gaba ɗaya ba, ka yi juhudi, ka yi inkarin abun cewa bai kai haka ba. To zunubin wanda ya rushe Ka'aba, ya ƙone ta, ya shafe ta, shine ya fi ƙanƙanta a kan zunubinka. To balle shugabansu gaba ɗaya. Shine an yubgida mubgida shi, sharaɗi ne na kamala mutum ya ƙi mai ƙin Shehu Tijjani. Wala ya jalisahu, kuma kar ya zauna da shi, saboda fasiki ne shi. Shi fasiki daman an hana zama da shi. To duk wanda yake ƙin wanda Allah ya yarda da shi, to shi ma fasiki ne. Saboda me? Fasaka, ya yi fasikanci, ma'ana karaja an ɗa'atullahi, ya fita da ka yi wa Allah biyayya. Tunda ya fita da ka yi wa Allah biyayya, kai kuma wace alaƙa ce in ba wacce ta zama ta dole ba, zai zama ta larura kenan, zai zama za ka zauna tare da shi? Wala yujalisahu, bara a zauna tare da maƙiyin Shehu Tijjani ba. Wa yuhibba man yuhibbu, kuma yadda aka ce ka ƙi wanda yake ƙin Shehu Tijjani sharaɗi ne na kamala, haka wa yuhibba, muridi ya so man yuhibbuhu, wanda yake son Shehu Tijjani. Duk mai son Shehu Tijjani, ka so shi, ka girmama shi, ka mutunta shi, ka darjanta shi. Wa yattakizahu saddiqan, kuma ka ɗauke shi aboki. Masoyin Shehu Tijjani, ka ɗauke shi aboki, ka so shi kuma ka girmama shi, ka mutunta shi. Walau lam yakun min ahli ɗariƙati, ko da ba ɗan ɗariƙa ba, ko da baya ɗariƙa, saboda itan ai ba dole ba ne, amma soyayyar kan dole ce. Saboda na farko musulmi ne. Shehu Tijjani, Annabi ya hana zagin musulmi. Ha? Ahlul Baiti ne shi. Annabi ya hana gaba da su, ya ce a bi su, a girmama su. Kuma bayan haka shi shugaban waliyai ne na duniya gaba ɗaya da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halitta tun farkon duniya har tashi kiyama. To saboda haka duk masoyansa ka riƙe shi aboki, ka ɗauke shi a matsayin abokinka, ko da baya cikin ɗariƙa, ko baya karanta lazuminta, wazifarta, zikirin juma'ata. To wannan soyayya ba ƙaramin abu ba ne, ita ake nema a cikin dukkan lamari, shine soyayya. Wa minha, yana daga cikin sharɗan, an ya'taƙida, kai ƙuduri, wa yusallima kulla ma warada an shaykh radiyallahu anhu. Kai ƙuduri a zuciyarka cewa ka yadda, ka yadda, ka sallama, ka miƙa wuya, duk abin da ya inganta ya zo daga bakin Shehu Tijjani, kai ka yadda da shi. Ko ya fi ƙarfin iliminka, ko ya fi ƙarfin imaninka, kai dai ka sallama. Binciken ya abun yake kuma, tunda ya fi ƙarfin iliminka da imaninka, wani ya fi ƙarfinka, kai ka yi taslimi kawai, ka yadda Allah zai yi sama da haka shi, saboda Allah ba abun da ya fi ƙarfin Allah. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Ba wani abun da yake da wahala ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. To an ya'taƙida, mutum ya ƙudiri, wa yusallima, ya miƙa wuya, ya sallama, kulla ma warada an shaykh, duk abin da aka ce ma Shehu Tijjani ya faɗi wannan, cewa a yi shi ka yadda, cewa a bar shi ka yadda, duk da duka irin wannan ka yadda da shi. Yan Shehu Tijjani ba ya haramta shan taba ba?
Na'am.
Ya ce mai shan taba ma shi ya ce kar a ba shi ɗariƙarsa. Wani malami babba shi ya ce shi bai yadda akan taba haramun ba ce. Tsuma masa ita aka, aka zuba garin sigarin a ruwa, ta jiƙa ya sha, kafin ka ankara ya bugu, bai san ma inda yake ba. Duk abin da ya faru ya faru. Bayan ya dawo hankalinsa ya ce ya yarda taba haramun ne.
Na'am.
Da ya ga haƙƙul yaƙini, yanzu abun a kansa ya faru, haƙƙul yaƙini ne, ba ilmul yaƙini ba ne, ba ainul yaƙini ba ne, haƙƙul yaƙini ne, a kansa ya faru, ya ce ya yarda taba haramun ne. To Saboda haka duk abin da ya zo daga Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, kai itikadi, ka sallama, ka san ya fi ka sanin Alƙur'ani, ya fi ka sanin hadisin Annabi Muhammad, ya fi ka sanin hanyar dukkan wani abu na ijtihadi da ijma'i da ittifaqi, ko me ya fi ka sani, kuma ka san yana da kashafi. Da haka kai ka yadda. In ma wai a'a, ai ba a ga kaza a ruwaya ba, kaza bai zo a ruwaya ba, ya aka yi ya ce kaza? To ya ga Annabi ya gaya masa, sai me? Ba abin da ya rage. To ka yadda da wannan. Wa minha, yana daga ciki misali, an yi ataki da mutum ya yi ƙuduri an daga Shehu, yardar Allah tabbata gare shi, fi jami'i a ƙawalihi wa af'ali, cikin ayyuka, zantukan Shehu Tijjani da ayyukan Shehu Tijjani, dukka yadda da su cewa wa'annan suna kan zahirin shari'a. Kamar dama abin da ya faɗa, idza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar, fama wafaqa fakuzuhu wa ma khalafa fadu. Duk abin da aka ce muku ni na ce, to ku auna shi da Alƙur'ani da hadisi. Auna abu da Alƙur'ani fa na malami. Malamin ma ba wai muna malami ba, malami cikakke. Shin ya san ƙur'anin sani na haƙiƙa, ya fahimci ƙur'anin? Kuma haka hadisin Annabi Muhammad cewa ya san shi, ya fahimce shi. To wannan shine zai iya aunawa, saboda ya san ƙur'ani, ya san hadisi. A wanda bai san ƙur'ani ba, bai san hadisin ba, shi kansa a yanzu shi ba shi da magana cewa yana da ma'auni, shi ba shi da sikeli. Sai abin da aka auna aka ba shi. To saboda haka ke itikadin cewa duk abin da Shehu Tijjani ya faɗa ɗin nan bai saba wa Alƙur'ani ba, bai saba wa hadisi ba. Abin da Shehu Tijjani yake aikatawa bai saba wa Alƙur'ani ba, bai saba wa sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa minha, kuma yana da kasharaɗi na kamala ga muridi a Tijjaniya, Allah yukhbira man lam yakun akahu fi dariqati bi haqiqati wurdi. Allah yukhbira, kar muridi ya yadda ya ba da labari ga wanda ba muridin Tijjaniya ba ne akan yaya haƙiƙanin wurdin maki. Sharadi, ba ruwan ƙarshe. Ku yi magana akan azahar da la'asar, ita ta haɗa ku, ita ya sani. Azahar, la'asar, magariba, isha, asuba da sauran wani abu daga cikin rukunan nan guda biyar, ku tattauna a kansu. Amma wannan da bai san shi ba, baya hanyar, to sharaɗi ne na kamala, kar ka labarta masa haƙiƙanin ya lamarin. Ba ruwanka da shi. Sharaɗi, wannan sharaɗin yana da muhimmanci, yana da mahimmanci a lura da shi, yan uwa su kiyaye shi. Duk wanda ba shi da alaƙa da ɗariƙar, to ba shi da alaƙa kar masa hirarta. So da wannan kayan ku ne na gida. So da haka ɗan gida shine wannan kenan. Wa minha, kuma yana daga cikin sharaɗin, Allah ya tahawwana bil wurdi, kar mutum ya walakanta wurdi. Kar kana jinkirin lazimin safe akan lokaci, kar kana jinkirin lazimin yamma akan lokaci, kar kana wasa da jam'in wazifa. Ka san ka zo ka na samun jam'i a salatul fati ma ba rauni ne. Ba wai yau kai fashi, gobe ka zo, jibi kai fashi, gata ka zo, citta kai fashi, mela ka zo, ba wai a haka ba. A'a, ana tsere maka ma da wuridin, to ka zama mai walakanta.
Fara da kai a gama da kai, in dai ba uzuri na larura ba, ma'ana yin aikin akan lokaci. Akwai ɗaya daga cikin shehunai da suka gabata, ana ce masa Shehu Mai Dala'ilu, a Maiduguri yake. Wata rana a zawiyarsa wazifan bayan la'asar ake. To muna yin wazifa a wajen. Shikenan ya yi bako, bakon kalifan Shehu Adam Azare ne. To he ya raka shi haka wajen mota. To kafin ya dawo, muƙaddamin zawiyar shi limamin ya buɗe wazifa, an tsere shi da Fatiha da istighfari shida. Bayan an gama wazifa, shi Shehu Mai Dala'il ya gaya muƙaddamin, ya ce bai san maƙiyansa ba ne shi yau. Ya ce yanzu da ransa da lafiyarsa a tsere masa da istighfari shida a wazifa, in banda yana mar baƙin ciki zai buɗe wazifa har a istighfari shida?
Na'am.
Babu shi. Bai ga wanda ya zo wajensa ba ne. Ya ce kalifan Shehu Adamu Azara ne fa. Shehu Adamu Azara tsakanin mutane da aljanu ya ba wa sama da 120,000 ɗariƙa. Kalifansa ya zo ziyarta ta, na raka shi, kai kuma saboda baƙin ciki ka buɗe wazifa aka tsere min da istighfari.
La ilaha.
Ya ce ga yaƙo. Ya ce to ya yafe, ya ɗau kuɗi ya ba muƙaddamin ya raba wasu, ya tashi ya shiga.
Allah.
To Allah ya tahawana bil wurdi, kar ka walakanta wurdin, lazumin safe, lazumin yamma, wazifa, zikirin juma'a. Fala yuwakkirahu an waqtihi bi ghairi uzr, kar ka yadda ka jinkirta shi ba tare da uzuri ba. Kar ka yadda kana yin abu a kan lokaci. Wannan shine kai cikakken ɗan ɗariƙa ne, shine cikakken muridi. Baka ji Shehu yana cewa falasta fi akli ɗariƙi tarbahu illa idza kunta dawama tasluhu. Kawai dan ka kai ɗariƙa baka rabauta ba, he dai in ka tsaya kana kyautata ayyuka, kana abun da aka ce, tukunna ɗariƙa ce za ta amfane ka. Amma idan ba ka yin abun fa, kar ka ce kai ɗan ɗariƙa. Babu. He kana cika sharaɗi. Wa minha, yana daga cikin sharaɗi na kamala, na shuruɗul kamaliya, Allah ya tasaddara li da'il wurdi. Kar ka yadda dan ka je wani waje jama'a sun ga girman ka, suka ce suna son wazifa, ka ba su min gairi izinin sahihin, kuma ba tare da izini ma ingantacce kake da shi ba. Izinin mai rauni ne ma ba a yi ba, balle babu ma kowane iri. Ballantana izinin ma babu kowane iri. Idan ba ka da izinin, wani ya ce ka bashi, ka bashi, to bai shiga ba kuma kai ka fita. Allah ya tasaddara li da'il wurdi. Kar ka yadda ka ba wani wuridin ɗariƙa min gairi izinin sahihin, ba tare da izini ingantacce ba. Wa minha, kuma yana daga cikin sharaɗi shuruɗul kamaliya, adamu da'awatul wilayati wa sirri wa sirri. Kar ka yadda kana da'awar walitaka. Kaga na yi mafarkin na tashi sama, na yi mafarkin ɗakin Ka'aba, na yi mafarkin wasu fararen tattabaru, ana da shirita. Kar ka yadda wani da'awa abin da ake faɗa cewa waliye ne suke gani ko suke kaza, kai ma ka zo ka ce kana na gana na Fadima, na ga Sayyidi Ali ya ce ni ɗansa ne.
La sharika lahu.
To babanka kuma fa? Sayyidi Ali ne ya dawo ya auri gyatumarka ya aibe ka, ko kuma ya aka yi? Ba kai ba da'awa Walitaka, Allah ya gama maka arziki da yi ka a musulmi, bayan yi maka musulunci har ya baka ɗariƙa, to ya gama maka arziki, babu arzikin da ya rage baka samu ba. Saboda haka ba ruwanka da da'awa na ga annabi, ba ka ga komai ba ka ce ka ga annabi. Ai har mun yi magana da shi ma ya ce in gaishe ku. Duka irin wannan, karka yadda da wannan da'awar. Wa sirri, da sirri irin na walittaka. Wa hazihi shuruɗul lazimiyya, wannan sharaɗi ne da ya lizimci shi mutum, shi ɗan ɗariƙa. Wannan sharaɗan da muka karanta da karatun baya da na yau kai yake ɓanta, bai keɓanci wurdin ba. Sharaɗin da ya keɓanci wurdin shi kuma daban. Wannan su sharaɗai kenan. Saboda haka Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Na'am.